To, mai tambaya yana cewa shi musulmi ne, Ahlus Sunna. Wannan yaƙi da ake yi tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila, wanne ne ya kamata ya goyi baya? To, farko dai su Amerika suna ikirarin cewa su Kiristoci ne, Nasara. Sannan su Isra'ila, Netanyahu da Netanyahu ke jagoranta, su kuma suna ikirarin su Yahudawa ne, suna cewa su Yahudawa ne. Su kuma Iraniyawa suna ikirarin su musulmi ne, amma kuma Shi'a Rafida. Shi'a Rafida aƙidansu bayi da kyau. Yana daga cikin ginshiƙin aƙidarsu wato kafurta sahabbai. Kuma yana daga cikin ginshiƙin aƙidarsu imani da imama, wilaya, imama, da wasu wanda suka naɗa wa kansu mutum 12 suka ce waliyai ne, sun fi annabawa daraja da sauransu. Alhali wannan imaman nan babu ita, babu labarin wannan aƙida cikin Alkurani daga Bakara har Nasi. Babu yadda za a ce usulul iman babu shi, babu labarinsa a cikin wayin Alkurani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka manyan 'yan bidi'a ne. Kamar da haka dai su musulmi ne 'yan bidi'a, suna cikin da'irar musulunci, kuma wajibi ne musulmi ya yi ƙoƙarin bayyanar da mummunar aƙidarsu ga al'umma domin su guje mata. Amma dai su musulmi ne, wannan farkon fari kenan. Musulmi, ɗan bidiya, Nasara, Yahudu. Abu na biyu kuma, ai su Yahuda da Nasaran su suka tsokane su. Duk dai mai hankali ya san cewa su ne suka yi tsokana, su Trump, Donald Trump da Netanyahu, su suka yi tsokana ai. To kuma ai ba yadda za a yi ka ji kana goyon bayan wanda ya tsokana, wannan ai ba daidai ba ne. Sannan kuma su Iraniyawa, ko ba komai ai musulunci ya haɗa mu da su, ko da ɗan bidiya ɗin ne. Wani ita ce aƙidar Ahlus Sunna. Kamar yadda da za a ce wani rikici ya haɗa tsakanin Yahudawan ko Nasara da masu addinin Buddha ko masu addinin Hindu, dole ne mu ji mu a matsayin mu na musulmi zuciyar mu ta fi son samun nasarar Yahudawa ko samun nasarar Nasara, domin haka yi haka muka gada daga sahabbai, haka muka gada daga wurin Annabi, haka Alkur'ani ya nuna. Allah ya ce a cikin surar Rumawa, ya ce: Alif lam mim, ghulibatir rumu fi adna al-ard.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم.
نعم. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin bai hijira ba, yana Makka, shi da musulmi yan kaɗan da ke tare da shi, an yaƙi tsakanin manya-manyan daulolin duniya da suka fi ƙarfi a wannan lokaci, wato daular Rum, Rum ta gabas, daular da ake kira daular Bizantawa, da kuma daular Farisawa ko daular Iraniyawa. A wancan zamani, lokacin da Annabi sallam yake Makka, dauloli biyu da suka fi ƙarfi a duk duniya: daular Iraniyawan na wancan lokaci, daular Farisawa. Amma su Farisawa masu majusawa ne, masu bautan wuta. Sai kuma daular Rumawa, su Rumawa Nasara ne, su Kiristoci ne su. Saboda haka sun yaƙi fi adnal ardi, sun yaƙi a nan Urdun, garin ko ƙoƙarin yada arin gizo da sauransu. Yaƙi ya haɗa su a nan kusa da inda ake kira Mataccen Teku, ko a kudancin Urdun, Jordan.
A wannan rana, a wannan yaƙi da suka yi karon batta a nan Jordan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin yana Makka, bai hijira daga zuwa Madina ba, sai daular Farisawa ko Iraniyawa suka ci nasara akan Romawa, Bizantawa, wato Turawan Greek. A wannan rana mushrikan Makka, saboda su masu bautan gumaka ne, sun fi kusa da Majusawa, saboda haka suka yi ta murna, suka ce don su sun fi ta'atufi, suna ga sun fi son Iraniyawa don suna bautan wuta, su kuma wannan suna bautan gumaka. Amma muminai kuma sun yi baƙin ciki domin su kuma sun fi kusa da Kiristoci, ko ba komai sun haɗu akan imani da annabawa da sauransu da abubuwa da dama dai sun haɗa su da yadda da lahira da wane ne da sauransu. To amma sai Allah ya ce hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Amma bayan da su Rumawa, Farisawa suka yi nasara ko Iraniyawa suka yi nasara a kansu a wannan yaƙi da aka yi a Jordan fi adnal ard, bayan wasu shekaru, ƙasa da shekaru 10, za a sake dawowa a kara. Kuma a wannan lokaci Rumawa ne su wayannan Kiristoci za su yi nasara akan Farisawa, Majusawa masu bautan wuta. Kuma a wannan lokaci muminai su kuma za su yi farin ciki domin yan uwansu da su fi kusa da su a addini sun ci nasara akan wanda suke nesa da su a addini. Haka kuma abin ya faru. Bayan yan shekaru kaɗan, Romawa sun yi nasara akan Farisawa, kuma muminai sun ji daɗi. To haka ƙa'idar take. Ai babu yadda za a yi a ce wanda ya fi kusa da ku, ko da ma kunnen doki aka yi, ba wanda ya wani wanda ya tsokani wani, wanda za a ce ga wanda ya tsokana, sa'annan kuma ka ji cewa kai ba ruwanka. Ba haka ake ba. Mu dai muna Allah wadai da Trump, Donald Trump, mai halin mahaukata, wanda zalumi mai naz'a ta zalunci. Muna roƙon Allah ya kaskantar da shi da duk wanda suke tare da shi. Ba abin dokar duniya, ba abin ma dokar America. Ko a can American ba wai farin jini ba ne da shi, kowa la'antansa yake saboda irin yanayinsa na ɗagawa da sau da karya dokoki. Allah ya sauƙaƙe. To hada wa sallallahu wa sallama ala.